أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu bibiyan mu da kallon mu da sauraron mu a wannan shafin namu na Facebook na Ammar Abu Okasha. Yau insha Allah muna mana rana ta Laraba, 17 ga watan Safar, shekara ta 1444, wanda ya daidai da ainihin a 14 ga watan Satumba, shekara ta 2022. Insha Allah, kamar yadda kuka sani in wa lokaci zuwa lokaci mukan gabatar da karatu akan talkhis sifatu salatun nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslimi ka'annaka taraha na Sheikh Al-Muhaddis Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda shahararren malami ne wanda ya fice a ɓangaren hadisi. Wannan shine zaman mu na biyar, ma'ana darasin mu na biyar insha Allah. A baya mun yi karatu a ɓangaren abin da ya shafi hukuncin sallah a cikin jirgin sama ko jirgin teku, cikin ruwa kenan ma'ana. Insha Allah yau darasin mu na biyar, malam zai muna bayani aljam'u bainal qiyami wal qu'ud, ma'ana hukuncin yin sallah a tsaye ko a zaune. Malam ya ce wa yajuzu an yusalliya salatal layli qa'iman, ya halatta masallaci yayi sallar dare ta nafila a tsaye, aw qa'idan, ko a zaune, biduni uzrin, ba tare da wani uzuri ba. Yace wa an ya jama'a bainahuma, kuma ya halatta ya haɗa tsakanin zama da tsayuwa. Fa yusalliya wa yaqra'u jalisan, yayi sallar shi a tsaye, in ya gaji ya zauna, kuma ya qara'u, ya karanta alqur'ani, jalisan, a zaune. Wa qubailar ruku'i, kafin ya ruku'i, ya qumu, sai ya tashi. Duk za mu bayani bayan mun karanta bakin. Fa yaqra'u ma baqiya alaihi min ayati qa'iman, sai karanta wasu shasha daga cikin ayoyin da suka rage masa a tsaye. Summa yarka'u, sannan ya ruku'i, wa yasjudu, ya sujada. Summa yasna'u mithla dhalika fi rak'ati thaniya, sannan kuma ya haka kamar yadda ya aikata a raka'ata, ya aikata hakan a cikin raka'a ta biyu kamar yadda ya aikata a raka'a ta farko. Wa idza salla qa'idan jalasa mutarabbi'an, ya ce idan ya salla a zaune to zai zama ne mutarabbi'. Wannan za mu bayani insha Allah. Au ayi jalsatan ukhra yastarihu biha, ko wani nau'in zaman da yake iya hutawa a kansa. Malam ya ce wannan babi, ko mu ce wannan fasali, bai aljam'u bain al-qiyam wal qu'ud, halaccin yin sallah tsakanin zama da tsayuwa. Malam ya ce wa yajuzu an yusalli salatal layli qa'iman, ya halatta mai sallah yayi sallar dare a tsaye, aw qa'idan, ko a zaune, bidun udhrin, ba tare da wani uzuri ba. A nan gurin malam ya nuna halaccin yin sallar dare ta nafila a tsaye ko a zaune. Ma'ana ya halatta mutumin da ke sallar nafila idan ya gaji, yana ganin tsayuwa ya gaji da tsayuwa, to ya zauna ya ci gaba da sallar shi a zaune, kuma ba tare da wani uzuri ba ma, ko ba tare da wani uzuri ma na wani rashin lafiya ko ba ka iya tsayuwa, uzurin gajiya ma kawai ta tsayuwa cikin sallah. Saboda sanin kowa da sallar dare akan ja dogon karatu ne. To malam na bayani idan ka gaji ka zauna kai sallah a zaune ya halatta, ba tare da wani uzurin rashin lafiya ba ko makamantan su, wanda malam ya bayani a baya. Aw wa an yajma'a bainahuma, ce ya halatta kuma ya haɗa tsakanin tsayuwa da zama, ma'ana yayi sallar shi a zaune haka ya ta karanta Qur'ani, in ya ga ya huta ya tashi ci gaba, ko kuma yana tsaye in ya gaji ya zauna ya ci gaba da karatu kuma a sallar dare mace ya halatta. Fa yusalliya wa yaqra'u jalisan, yayi sallah kuma ya karanta Qur'ani a zaune. Wa qubayl kahin yi wannan bayani shine abin da muke so mu ga nan gurin shine mala ya nuna halaccin yin sallah a zaune in an gaji, ko kuma a raba idan an gaji da tsayuwa a zamna a ci gaba da sallah, duka ya halatta a sallar me sallar nafila ta dare, ba sallar farilla ba. Saboda a nan gurin ta bidun uzurin, ba tare da wani uzurin rashin lafiya ma ko uzurin wanda daga cikin uzurin da ya halatta mutum ya zauna, to ba tare da uzurin komai ba ma ya halatta kawai saboda gajiyar da kai a tsaye ka zauna ka sallah a zaune ba tare da wani uzuri ba. Amma akan me? Sallar dare. Mi mana yake so ya haska mana, in ba a sallar dare ba kenan baya mai baya halatta. Shine misalin sallar farilla kenan. A sallolin farilla guda biyar baya halatta mutum wai kawai ba tare da uzuri bai zauna ya a zaune, baya halatta qat'an, baya halatta itlaqan. Baya halatta kai sallah a zaune ba tare da uzuri ba a sallar farilla. Ana magana a sallar nafila ne, ko babu uzurin zaman, ba rashin lafiya, lafiya kalau kana iya tsayuwal, to saboda dan gajiya ko dan ka dan huta da kanka kana iya zama a sallar dare ta nafila, amma ba a sallar mai ba, ba a sallar farilla ba. Wannan shine malam yake so ya haska mana. Yace fa yusalli wa yaqra'u jalisan, yayi sallah ya karanta karatun alqur'ani a zaune kawai, yayi ta karatun qur'ani a zaunen shi yana sallar dare. Wa qubayla ruku'i.
Malaka sai dai na gari kafin ya ruku'i. Misali, ina karanta cikin sallar dare, ina karanta Ali Imran ne, idan na zo kusan ƙarshen ta al'ada ta sai ruku'i. To malam, idan ka zo kusan boda ƙarshe inda za ka yi karatu, ya qumu, sai ka tashi, fa yaqra ma baqi ala min ayati qa'iman, sai karanta wasu ɗan ayoyi da suka rage maka a tsaye, sannan ka yi ruku'i, sannan ka yi sujada, kuma ka aikata hakan a raka ka ta biyu kamar yadda ka raka ta farko. Me ma ke so ya nuna mana shine, misali ina sallar dare, na gaji da tsayuwa, sai na zauna. To a zauna ina ci gaba da karatu ne. To malai ce idan na kusa yi ruku'i, to ya hal yanzu abin da ake buƙata gare ni in tashi in dan karanta aya biyu ko uku ne, sai yi ruku'i na a tsaye, in yi sujuda ta kamar yadda take al'ada, ba wai a tsugunna ba in raka haka irin na ruku'i da sauransu. A in tashi din in dan karanta ayoyi guda biyu, sai yi ruku'i, in sujada, ba a zaunan ba, saboda na huta ai. Mala haka yake so nuna maka shine ke cewa ka yi sallah a zaune, ka karanta Qur'ani, misali ka karanta izi 5 a zaune. To a nan guri idan za ka yi ruku'i, to ana so ka tashi ka karanta wasu ɗan ayoyi guda uku, guda biyar, bakin inda suka sawwaka kaɗan, sai ka yi ruku'in ka yanda ake ruku'in al'ada, shine ruku'i a tsaye, ka yi sujada ka kamar yadda al'ada ta tabbatar, ba na ba a zaune ba. Mala abin da ke so ya nuna mana kenan shine ce wa summa yasna'u misli zalika fi rak'ati saniya, ya aikata hakan kamar yanda yayi a yanzu, ya aikata haka a raka shi ta biyu da zai yi ta nafila. Mala ya ce wa iza salla qa'idan, idan yayi sallah a zaune, malam zai gaya maka yanda ake sallah, yanda ake zaman sallah a zaune din. Jalasa mutarabbi'an, zai sallah ne a mutarabbi'. Me zaman mutarabbi'? Shi ne ka zamna a saman kafafuwanka guda biyu da tafi hannayenka haka, ma'ana ya zamanto ka zauna a saman ƙwabirinka da saman tsefin ƙafafuwanka, shine mutarabbi'. Zaman da mutum zai babu guri ne yanda za a haska mana, da na so in gwada mana zaman mutarabbi', yanda shi zaman mutarabbi yake. Ma'ana almuhim da zaman mutarabbi shine zaman da mutum zai haka ya dukunsa, ma'ana ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa, an gane kusa ne, ya kafa ƙahonansa haka, sai ya zauna a saman su, shine zama mutarabbi, an gane ko? Au ayi jalsatin ukhra yastarihu biha, ko kuma yayi wani zama daban bayan zama irin wanda malai siffanta mana. Ma'ana so ya nuna maka ya halatta ma kai wani zaman daban, ba ya jalsatin mutarabbi ba, ba sai zama na wannan hudun ba da na kwatanta. A ya halatta a cikin sallah a zaune kai wani zaman da kake iya hutawa akan shi. Ma'ana kana da zaɓi, kana da shuwa kai irin wannan zama mutarabbi ko kuma kai wani zama daban. Amma malamin ga cewa zaman da aka fi so shine zama mutarabbi. Idan bai samu ba, ya halatta kai wani zama daban wanda zaka huta akan shi. Da haka mu muka fahimta wannan darasin mu shine cewa ya halatta mutum ya sallar dare a zaune, yayi a zaunan ma, yayi a tsaye, ya halatta yayi shi a zaune, in ya dan huta ya tashi ci gaba da a tsaye, ya halatta. Sannan kuma malam nuna mana cewa a hakan ba za ka yi shi a sallar farilla ba. Shi zaka cewa a sallar dare kadai, bidun uzurin, ba uzurin komai ma, inda sallar dare ce ya halatta ka zauna saboda ka gaji. Da haka masu tambaya cewa ya halatta kiyamul lallan zauna, ya halatta ƙwarai da gaske sosai ma. In ka huta ka tashi ka karanta, kuma in ka gaji ka sake zama, duk ya halatta. Ka haɗa tsakanin zama da tsayuwa a sallar dare ya halatta. A sallar dare bai halatta ba shine ta farilla. Ta farilla ya halatta inda uzuri, in ba uzuri bai halatta ba. Shine uzuri kamar rashin lafiya ko ka tsayuwa ko tsufa sosai ko makamantan haka. Allah sa mu gane insha Allah. Wani shi ƙarshen darasin mu ne yau. Insha Allah a darasin mu na shida za mu bai akan as-salatu fi ni'al, ma'ana hukuncin sallah a saman takalma, ma'ana mu zai sallah da takalmi, hukuncin haka a addini. Wannan shine insha Allah darasin mu na gaba da za mu ga darasin mu na shida. Dan uwa, wannan bidiyo kai ƙoƙarin yaɗa shi zuwa ga yan uwa domin su amfana insha Allah. Nagode, Allah hada mu cikin tare da mu da kuka baki da insha Allah. Kuna tare da naku ne ɗalibin ku, almajirin ku, Ammar Abdul Mumin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.